Jaruma Hadiza Muhammad, wadda aka fi sani da Hadizar Saima, ta yi wani magana ko kuma mu ce ta yi wani batu da ya ja hankalin al'umma matuƙa, musamman a wajen taron nan da ya gabata 'yan kwanakin baya, wato taron award wanda aka kira shi da Born Award, wanda aka yi shi a Coronation Hall na gidan gwamnatin jihar Kano a 'yan kwanakin baya. A lokacin da ta samu damar tofa albarkacin bakinta yayin da aka bata abin magana, wato ta yi wasu batutuwa da yi daidai a ƙwaƙwalwa da tunanin wasu, sannan kuma ya zama saɓanin tunanin wasu, wato ya ja ra'ayin wasu maganganun nata, wasu da suke ganin cewa abin da ta faɗa daidai ne kuma hakan ne zai ciyar da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood gaba, yayin da wasu kuma suke ganin wannan ba wani abu bane ba, hanya ce ko kafa ce ake so a amfani da ita domin ci gaba da gurɓata tarbiyyar wato 'yan arewa, wato 'ya'ya mata da kuma samari wa'anda wato ba su gama mallakar hankalinsu zuwa wani matakin ƙololuwa ba, wato a dulmiya tunaninsu a gurɓata musu tarbiyya, a cewan wasu iyayen. Ko me Hadiza Simon ta ce? Ku biyo mu a Taskar Al'umma da ke nan ƙasa Najeriya domin jin yadda tattaunawar ta kasance da wannan jaruma da kuma batun da ta watsawa manema labarai domin su ma su watso shi gare ku. Ku zauna da kyau sannan ku ƙara volume ɗin wayarku domin jin abin da muke tafa da shi a halin yanzu. Jaruma Hadiza Saima ta sanar da duniya cewa abin da yake faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba wani abu bane ba yake jawo musu koma baya da rashin samun nasara face abu biyu. Abu na farko, rashin haɗin kai. Abu na biyu shine 'yan piracy, wato masu satar fasaha ko kuma masu downloading kenan, waɗanda suke tuttura fina-finai a cikin wayoyin al'umma. Waɗannan su ne suke karya bayan Kannywood, wato su ne suke jawo musu asara waɗanda babu yanda suka iya da su duk da sun ɗauki matakan gyara, a cewar jarumar. Jarumar ta bada misali, ta ce idan tana magana akan rashin haɗin kai, ba fa tana magana ba ne akan haɗaka ko haɗin kan jaruman cikin gida, a'a, face tana magana akan takwarorinsu, wato masu shirya fina-finai na kudancin Najeriya wanda aka fi sani da Nollywood, cewa idan da za a samu wata kyakkyawan alaƙa, wato wani abu da ake kira collaboration, wato haɗin gwiwa domin a ringa yin fina-finai tare, a samu haɗin kai da fahimtar juna, to da fim ɗinsu babu inda ba zai keta ba a duniya, kuma dole za a kalla a saurara sannan a ba su manyan lambobin girma domin za a tabbatar da ingancin aikinsu, saboda wannan haɗin kai da ai kamata a ce an samu amma an gaza samu. Jarumar ta ce idan muka yi duba da kudancin Najeriya, suna yin fim ɗinsu ne wato da yarensu, wato yaren Inyamuranci, wasu kuma da Yarbanci, amma yarukan da ya fi ƙarfi, wato wanda suka fitar da fim ɗin nasu, shine yaren Turanci, wato yaren Nasara. To idan ku haka ne, ina gani mu ma akwai gudunmawa da za mu iya bayarwa a wannan yanki wajen ganin mun haɗa wato ƙarfi da ƙarfe domin yin wani amo da zai sa fim ɗinmu ya yi karo da fina-finan Indiya na Bollywood da kuma fina-finan Amerika na Hollywood da ma China baki ɗaya a faɗin duniya, a cewar jarumar. Jarumar ta ƙara da cewa ba ta mantawa wasu 'yan lokuta a baya ta samu gayyata daga nan wato Nollywood ɗin, wato fina-finan kudancin Najeriya, yayin da aka ba ta dama ta fito a cikin wasu fina-finansu. Ta ce to amma yanayin uzurruka da wasu al'amura suka hana ta wato amsa wannan gayyata domin ta fito a cikin wannan fim ɗin. Sannan ta ja hankalin mutane waɗanda suke samun cikakken saɓani akan cewa fitowa a cikin fim ɗin kudancin Najeriya tamkar zubar da mutunci ne ko wani abu. Ta ce wannan ba haka ba ne, wato haɗaka ne na kasuwanci wanda shi hakan ne zai iya taimakon kasuwancin ya haɓaka kuma ya ɗaukaka ya kuma tsaya ya gogayya da wasu kasuwanci na fina-finan ƙasashen duniya. Don haka tana ganin wannan ba haufi ba ne idan har za a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a zo a yi wannan fim ɗin tare, a cewar jarumar. Ta kuma ƙara jan kunnen al'umma cewa ita a shirye take kuma duk lokacin da ta samu dama za ta fito a cikin irin waɗannan fina-finai domin nusar da abin da zai tafi zuwa gaba.